Muna magana ne dangane da milad sahibar asr zaman. Muna cewa wannan kyakkyawan fata ne ga wannan al'umma cewa ba ana shekarun rashin fata ba ne. An san tabbas alkawarin Allah gaskiya ne. Watan wata rana daular sahibar asr zaman za ta kafa daram a doron ƙasa. Jiran lokaci ake yi, kuma munan 'yan zaman jira ne. Akwai hadisin da ke cewa afdalul amal al-intizar, mafi fifikon aiki, wato mafi falala shine jira. To ya nuna jiran nan na da wahala, ba su saukan abu ba ne. Ba yana nufin zaka zauna ne kawai ka tattara hannunka ka ce kana jira ba. Ya nuna zaka yi aiki ne domin jira din. Shi yasa ya zama mafificin aiki. Lokacin da kake inda za nan kana hayyaka kanka ne, kana shirya kanka ne ya zuwa wannan lokacin. Shi yasa yake da wahala. Ainihin zaka dake ne daram akan tafarkin shi a alƙa'im alaihi salam har ya zuwa bayyanarsa. In ya bayyana kana da rai, falillahi alhamdu. In ma bai bayyana kana da rai bai bayyana bayan baka, to akwai fatan ma za ka dawo. Amma naka shine kai naka aikin, shi kuma Allah ta'ala ya san lokacin da zai kawo faraji. Amma faraji wa tabbas alƙawari na Allah kuma zai auku insha Allah wa. To muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana na shekaru masu zuwa cikin ƙoshin lafiya da yawaran arziki. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da wannan al'umma ta mu lafiya. Fitinonin da suke kunkunno kai daban-daban, Allah ya mana maganinsu. Duk masu neman al'umman nan da sharri, Allah ka maida musu sharrin sirrukansu a kawo kansu. Allah ka nuna mana ƙarshen azzaluman wannan lokaci kamar yadda ka nuna mana azzaluman da su ƙarshen azzaluman da suka wuce baya. Don na ga wa'annan su kamar sun taro so da ƙaimin cewa ba za ma su wuce azzaluman baya ne, amma insha Allah sun yi kaɗan. Domin mu taɓa sanin ma abin da za a yi mana wanda ya wuce wanda aka yi mana baya ba, amma in ma za a yi koma menene, amma insha Allahul azim masu biɗanmu da sharri Allah ka mai da sharrorinsu a kawo kansu. Allah ka nuna mana mummunan ƙarshen su, mummunan ƙarshen su kamar yadda ka nuna mana mummunan ƙarshen wa'ancan kadangare da jemage. To su ma ina Allah ka nuna mana ƙarshen su ba da jimawa ba insha Allahul azim. Allah maɗan sarki ka zaunar da mu lafiya. Fitinunan da suke aukuwa ka kare mu da kariyanka, ka kiyaye mu da kiyayenka. Mun san mutane sun zo daga wurare daban-daban, sai mu ba su haƙuri, ana ba da ladan niyya. Ba a sami koda ma a ji wani abu, wasu ma hatta ma ba su ji mai ake cewa ba, saboda suna da niyya, sun zo daga nesa. Sai mu ce ala ba da ladan zuwa. Na ji an ce wani masu comment suna cewa wani mai wani comment wani ne aka je na faɗi, ya ce kai ya kai ya kai duk wahalar da ƙasar nan suke ce wallahi 'yan shi'a ba su cikin wahala. Wato kaga dubi inda suka yi dafifi suka zo kamar Arfa. To abin shi wato kenan kowa yana jin jiki, amma ƙarfin imani ne ya sa ainihin namu sai ya zama jin jikin mun danne shi, ana ganin walwala a tare da mu. Har ma mutane su zo sukan zo suna zuwa suna neman a taimaka musu, amma su sami ɗan taimako ɗin tare da kuma an mu duk gaba ɗaya mu muna jin jiki ɗin. Allah mun sarki muna roƙonka ka taimake mu da taimakon ka kare mu da kariyanka, ka kiyaye mu da kiyayenka, ka mai da kowa gida lafiya saliman ganiman, alaka ba kowa ladan taku da zuwa da nesa da kusa. Allah mun sarki ka mai da kowa lafiya. Muna fata Allah ta'ala ya nuna mana na baɗi da masu shekaru masu zuwa insha Allah. Yanzu akwai alkaki da za a yanka shi ma ana ɗan rabon wasu abubuwa, za mu a ɗan raba alkakin don muna son mu nan da nan mu tashi musalmin mutane saboda wasu na nesa aka kama hanya insha Allah. Ke da mu amma na ce guda ɗaya ne za a yanka, guda ɗaya kawai na Imam. Sauke wannan ne kawar da shi. Ba dama na ce ba na son a nuna cewa ana mu ne muke bikin, muna nan bikin na Imam ne. To insha Allah wannan Alkaki ne saboda tunawa da ranar haihuwan Sahibul Asr Zaman a jirar Farajau. Bismillahir rahmanir rahim. Ni kuma na yanka saura kuma jama'a. Akwai lokacin da na yanka ina azumi na ce a ci lafiya, to wannan za a ci da ni.